Sai sa Abubakar ya ce ati'uni ma ata'tu Allah lakum, ya ce kan ku bi ni sai na bi Allah. Amma su yanzu malumman mu suna son ko ba su bi Allah ba, su su kauce ma Allah, amma mu kan mu kauce musu. Kai, amma ka sa akwai reni hankali. Shi ya fita kan manhaji, amma ni na fita kan nashi manhaji, shi ya fara gaba da ni. Ashe shi ne kai ne abin gaba. Ni roƙon Allah da nake yi, Allah ya kiyaye da irin ga zamiyan. Masu zamiyan kuma Ubangiji Allah ya dawo da su kan hanya. Wallahi abin da ke sa nake jin zafin zamiyan ba tsakanin ni da su ba, a'a, jahilin da bai gane karatun ba za su yi amfani da wannan abin su cutar da shi. Wallahi wanda bai gane ba, wanda bai karatu ba, ya yadda da su, zai bi wannan zamiyan su nan ya je gida da matan shi da yaran shi su yi addini na maganar wanga munafiki shi ke damuna, shi kawai ke damuna. Amma in ya zame ba ruwana da shi yayi, a yanda Allah zai da shi ni na ruwana. Amma waɗanda ke saurara akwai su sun yadda da shi wurin shekara 20, shekara 30, to ya zame nan ba su san ya me ba, ya zame. Sai samu cikin tafiya aqidatu Ahlus sunna wal jamaa ba daga ma kowa kafa. In kaga an daga maka kafa to ka saya ma kitabu ne was sunna. Allah ka kiyaye mu baki ɗaya. Suratul Nahl. A mun yi karatu bayan Allah a wancan sati inda Ubangiji Allah ke bayyana muna irin ni'imomin da shi Ubangiji Allah ya muna, har ya ce daga cikin ni'iman nan, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Allah ce wallahu huwa wahdahu, Allah shi kare, ja'ala lakum min buyutikum sakana, ya sanya muku, ya kinsa muku yin gidaje. Wannan gidajen nan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sanya wannan gidajen nan sakanan, wurin hutu da shaƙatawa bayan kun gaji kun dawo gida. Kisa ilimin gina gida, har ka fidda dakuna, har cikin ɗakin ka fidda inda zaka je ka yi bahaya, duka Allah ya baka. Kai tambaye kanka wa gwada maka duk abin da kaga ka iya kai, wallahi Allah ne. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. In aka tambaye mutum ya kai, wallahi tunani na ne, na zauna ne abin ga malam ya kai kai iPhone 14, ya kai kai iPhone kaza, kaga me shi na cewa na zauna ne na yi tunani, na yi tunani, na yi tunani, na hada, na hada, na hada, na hada, shi ce masha Allah. Shi yasa waye ita ni na yi, shi mu ce to tunaninka kuma waye yi shi? Ai kai kai phone, to tunanin da kai phone shi ma ina ya fito? Shi yasa wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Yasa gidaje da kuke gani ana yin nan baki da Ubangiji Allah ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Shi yasa in kana da gida, ko Allah ya baka kana da gida, ko a'a kana da kuɗi da kake haya, to ka san Ubangiji Allah ya girmama ka, ya mutunta ka. Yace sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta. Lokacin da ayoyin ga suke sauka, Allah na magana da Larabawa ne, Allah na magana da Larabawa. Shi yasa in za su fita, fatun dabbobin da Allah ya ce wa inna lakum fil an'ami la'ibran nan, akwai fatan rakumi, akwai fatan tuma, akwai fatan raguna, akwai fatan awaki, wanda bayan an ci an kare shi a jeme shi. Aina ana cewa maje mako da an jeme shi baki da sha hada a hada a hada a hada a hada baki da shi, kaga yayi kaman tapolin, shi a nade shi. In an yi tafiya kaman 4 miles, shi a saya, shi a kakkafa wannan abubuwan nan, itatuwan nan ko sandunan nan ko kuma karafin nan, sai a kewaye shi, sai kaga an yi ƙofa. In dare shi a shiga, ko kuma ana rana a shiga, ko ana ruwa ma, in ana ruwa sai a shiga. Allah ce wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta. Kaga bayan an doki fatun nan an yi wannan abin, ya zama gida ko bai zama ba? Ya zama gida. Sai ya ce wa ja'ala min juludil an'ami, min juludil an'ami kenan ko? Sai ce me? Buyutan, ya sanya su ya zama gidaje ne gare ku. Sannan kuma tastakhifunaha yawma dha'nikum, tastakhifunaha yawma dha'nikum, tastakhifunaha bima'ana tajidunaha khafifatan yawma safarikum, tajidunaha Khafifatan yawma safarikum. Allah ce daga cikin hikiman da na baku, in za ku yi tafiya, gidan nan da za ku yi tafiya da shi nan, na bar kun gane kuna wannan gidajen nan daga fatu, har kuna iya samun shi sauki wurin dauka, ka dora shi bayan rakumi, kana tafiya gidanka na bayanka. Tastakhifunaha yawma dha'nikum. Yawma dha'nikum. Yawma dha'nikum nan ay bi ma'ana yawma safarikum. Domin adh-dha'n shi ne al-intiqal wa at-taharruk wa at-tahawul min makanin ila makan. Shi ce yawma dha'nikum aw yawma safarikum. An ce dha'ana ay safara wa sara. Ranar da za ku yi tafiya. Wannan duka ni'imomi ne. Sai Ubangiji Allah ce wa yawma iqamatikum, haka kuma ranar da za ku tashi, ku tashi da shi. Ranar da kuma za ku zauna, ko kuma in kuka kai, in za ku samu wurin zama, haka kuma cikin sauki sai kuke wannan abin nan duk baki daya. Ina ji har yanzu ma ana amfani da wannan tantunan nan, ko ba amfani da shi? Ana amfani da shi. Ubangiji Allah ce ilimin daga gare ni ne. Sannan Ubangiji Allah ce wa min aubariha, wa min aswafiha, wa aubariha, wa ash'ariha. Sai ce me? Athathan wa mata'an ila hin. In an ce wa min aswafiha, gashin rago ke. Akwai wasu raguna mu nan Ghana ba mu da shi. Akwai wasu raguna mu nan Ghana ba mu da shi. Duba, yana gashi, yayi gashi, yayi gashi, har a mai baba. Yana afro, ya cika ciki, sai a mai baba. In an mai baban nan, sai a je a juya, a juya wannan gashin, a juya wannan gashin, sai ya zama fata. In an yi riga da shi, sai ka gani. To bayan Allah, waye ba dan Adam ya nuna ma dan Adam gashin ragon gafa, in ka fidda shi, ka iya ka juya, in ka juya, ya zo ya smooth, bayan an smooth na a dinka a sa ya zama riga. Waye ba dan Adam wanga hikima? Allah ce ni'ima daga cikin ni'iman da na muku kenan. Sannan kuma daga cikin wannan gashin nan da Allah ce wa min aswafiha, aubar kuma gashin rakumi. Sannan kuma da me kuma? Wa ash'ariha, gashin me? Gashin akuya. Allah ce athathan, ciki kuke woolen carpet, ciki kuke mattress, ciki kuke woolen carpet, ciki kuke curtain, ciki kuke fatu, ciki kuke athathan, kaya dewa. Akwai wanda suka takaita athath, amma malumin tafsiri suka ce in an ce athathan nan kaya dewa, a dinka riga, a yi woolen carpet da shi, a yi curtain da shi, a yi kayan daki da shi, a yi, a yi, a yi, a yi. Allah ce wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha, shi ce mai athathan, sannan mai kuma wa mata'an ila hin. Ubangiji Allah ce mata'an, akwai abubuwan jin daɗi, ila hinin, ila hin. Man suka ce ila hin, me Allah ke nufi? Wato kuna amfani da shi zuwa wani lokaci. Kun san ana iya a yi shi har akai lokacin da yake batawa, ko ba ka ba? Sai sa kuna amfani da shi har lokacin da zai salwanta ko a yanka ta tashi. Yanzu mun sa woolen carpet, ai yana da rana ko bai da rana? Yanzu an yi bayan shekara 10 sha ce woolen carpet ne ya kamata a sake shi, sha ji a kawo sabo. To ran da za a dauke shi a ji a jefan nan shine ila hinin. Rigan gan ka sa yana da lokaci ko bai da lokaci? Yana da lokaci. Akwai ranar da an ce ka sa ka ce a ni ba zan sa ba. Kai ana iya ma lokacin shi ba wai ya kare ba ne. Ila hinin, iya lokacin da zaka ga kai kafi karfi, shi ka cire ka ba wani. Shi ma ya sa ila hinin, shi ma ya sa ila hinin, har da zai zama riga, ya zama raga. Ana iya curtain nan shi ma ila me? Ila hinin, ko kuma ila hinin ila aja, har zuwa ga ranar da za ku bar duniya, ko kuma a'a, iya Ubangiji Allah subhanahu wataala ya san wannan lokacin baki daya. Sai Allah ya ce wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Wanga bayanan duka wani ya ce ana bayanin kaza, ana bayanin kaza. Allah na kafa hujjoji ne, yana bayanan ni'imomi, yana bayyana maka komai dalla dalla don ka gane shi Allah ka bautata mai. In ka kiya, in ka kiya, hujja ya kai gare ka, an dauke maka jahilci, kiyama wutan jahannama. Wanga bayanan ga duka fa ba ana yi bane don ka gane, oh, wanga ka, a ya kafa maka hujja. Abin da ya kamata, dalilan da ya kamata ka sani, ilimin da ya kamata ya kai gare ka, ya kore maka jahilcin bautan wani koma bayan Allah. Allah maka bayani saboda in ka zo kiyama an yi ne, an dauke maka jahilci. Shi yasa abin da ke mai da Allah Allah, Abin da ke tabbatar da allantakan Allah, abin da ya kamata, dalilan da ya kamata a bautata ma Allah shi kade, daga ciki wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dhu'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila in. Wanga duka baki ɗaya a maka bayani, a kai matuka wurin bayani, a tabbatar maka wanga ke tabbatar da shi wanda aka ce an gan shi an ga Allah nan bai wanga aikin Allah shi kare kamata bautata mai.
Allahu Akbar.
Kowa ba Allah ba ne, don ba kowa aikin garshe Allah shi kare. Amma muka yi wanga bayani muka kare, she ka je ka bautata ma wani, kaga gaban Allah baka ce ma Allah ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Shi san ai bayani ga an kare, bai yiwa kira ka jahili. Amma gabanin ka san wanga sunanka me, ana maka bayani an ɗauke maka me. Shi sa muka ce Tahir Bauchi ba jahili ba ne, an ɗauke mai jahilci, bai da uzuri. In dai Tahir Bauchi na da uzuri, manya-manyan mushirkan ga suna da uzuri, to bayan zan tambaye ku wane ne mushriki kuma? Shi dai kowa ya je abin da ya ga dama, ka kai gaban Allah ka ce Allah ni jahili ne, ko dai ai maganar ke. Ya kamata mu san da za mu yi amfani da kalmomin nan, in ba ka mun ba mushrikai dama ko? Eh, ayan ce mu jahilai ne. A maka bayani traffic light in kaga ja ka wuce, she kaga ja ka wuce, she aka ce lafiya, ka ce ban sani ba. She aka ce to ja na nuna ba tafiya, tsayawa ne, green ne wucewa. Don Allah yanzu an maka bayani ko baka bayani? An kore maka jahilci ko ba kore maka jahilci ba? An baka ilimin traffic light ko ba baka ba? She gobe ka kuma komo, da aka kunna ja she ka wuce, da aka tambaye ka shi ka ce wallahi ni jahili ne. Don Allah hukunci yayi aiki kanka ko bai aiki? An fidda maka jahili ko ba fidda maka jahili ba? Tahir Bauchi an gwada mai abin da ake kira shirka, ko bai jurin kowa ba, ya ji wurin Malam Bakar Gumi, ya ji wurin Malam Jafar, har ya kare ce zukaye ne ba su da ilimi. To wani uzuri kuma wanga bawan Allah ke da shi. Har kuna kafa masa shaida ya karanta Qur'ani, ya san Qur'ani, amma wallahi da bai taba jin bayanin Tijaniya ba, bai taba jin bayanin shirka ba, ba taba bayani ba, ba gamsar da shi ba, to she mu ce jahili ne. Amma saboda Allah in ka ce mu wannan jahili, to akwai wanda ya saura kuma shi ne kowa ma ne. To ma'anan karatun ga da nake muku shi ne, wanga bayanan ga Allah na muku wanga bayanan ni da ku duka don ya kore muna jahilci. Ka ji abin da ya kamata ko kuma dalilan da ya kamata a bautata ma Allah shi kare, kin ji, na ji, mun ji, kin ji, na ji. Wanga ba ana yi ba ne don a display knowledge ba, a display the superiority of Allah, a display wane ne Allah. Shi sa Allah ya riga ya display, an yi magana an kare, amma duk da shi ka ce eh to an ce ba su Shehu Tijani. She mu ce to ba su Shehu Tijani, ga ya muna gana Allah na Shehu Tijani, gana Allah na Shehu Ibrahim. In an gan shi an ga Allah, gana Allah na nashi. An kore maka jahilci ko ba kore ba? Shi yasa in kun lura ana iya magana ɗaya mun ya mu repeat shi kusan shekara na repeat ko kusan me lafiya. An kore maka, aka kore maka, aka kore maka, haka ce abin mun ji yayi yawa ƙwarai. To in ka je gaban Allah baka da abin da zaka ce fa'atarafu bi zambihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Kaji hajiya kinji, har wani ma na cewa a babu sabon karatu. Oh, kai me kenan? Kaji in baka ji wuri na ba kaji wani wuri. Ana iya maganan gafa yau ganna bayanin ga maluman da za su yi maganan tauhidi sun fi 100. Ina gamawa gobe ranar Litinin ga zaka buɗe Najeriya, zaka ga malami na bayani, wannan bayani, wannan bayani. Shi kuma ka zo gaba Allah ka ce ma Allah ni jahili ne. Ashe shi ne Fir'auna ma ya ce shi ma jahili ne. Abu Lahab ya ce shi ma menene? Jahili ne. Umayya ya ce shi ma menene? Karuna ya ce ni ma Allah. Kisa bayanan ga ana ɗauki ana kore muku jahilci ne. Musamman ma masu dawon tauhidi nan kun lura da su suna da mugun kuke, kaman kazunzumi, kaman taska suke. To Allah muke roko ya yawaita su haka, ba su ji ba su gani.
Mafi yawan Allah ya sanya mutum mai da'awan tauhidi bai ji, bai gani, bai jin zagi, bai jin sangama, bai jin tuhuma, bai jin bugu, bai ji ontijai. To dole da'awan tauhidi ya kamata ontijai da ake, da da'awan tauhidi da ontijai ake yi. Da'awan tauhidi ba yin shi da style style. Shi yasa kun lura ma maluma masu style na ba su me? Ba su da'awan tauhidi. Shi yasa shaku ba su wurin me? Style style. Mu basa basa ne kawai. Basa basa za maka. Ka gane. Ka gane, ka fahimci. Ka fahimci. Kullum ka ce ba usulubi kuma ka komo. Komo wankan nan har ka ji ka ce ba usulubin nan, sako ya me? Ya shiga. Ka ji har ka gane ya kamata a yi nan kaza, a yi kaza, a yi kaza, sako ya me? Ya shiga. Shi yasa bayan Allah dalilan da ke tabbatar da wane ne Allah daga ciki ne wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Sun kare ba su kare? Malam Umar, sun kare ko su kare ba? To ja mu je.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله جعل لكم مما خلق ظلالا.
Na'am.
وجعل لكم من الجبال أكنانا. وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Allahu akbar. Dama na gama muku bayani cewa, na gabatar cewa wanga dalilan ga, wanga tasridin da Ubangiji Allah ke sarrada muna, kana ji ayoyin suna bi bayan juna, Allah yayi kaza, Allah yayi kaza. Dalilin shi, muhimmancin shi ne ya nuna maka waye shi Allah. Bayan ka gane, ka bambanta tsakanin shi da bawan shi. Ya za ka bambanta? Wurin bauta shi kaɗai ba bautata masa, bawa ba bautata ma bawa. Allah daban, bawan Allah me? Daban. Bauta na wane ne? Na Allah shi kaɗai ne. Sai Allah, Allahu akbar. Cikin girmama ka, shi Allah ya ta bayanai, yana bayanai, bayanai. Saukan Kur'anin ga dawa maka bayani, Kur'an girmama hankalinka. Daga cikin bayanan shi Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bayan wurin gidajen kwananku da kaza kazan nan, ba wannan kurun ba, ga abin da na muku, in ba ku da hankali ko ba ku yi tunanin shi ba, zan jawo hankulanku ya so ku gane. Allahu akbar. Ya Allah, muna roko jawo hankulanmu. Na Malam Musa.
والله جعل لكم مما خلق ظلالا.
Yana daga cikin abin da ke mai da Ubangiji Allah Allah. Ya ce shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala lakum, ya sanya muku inuwowi daga cikin abin da Allah ya halicci. Shi yasa daga nan muke ganewa inuwa jam'insa ne inuwowi. Allah ce ja'ala lakum mimma khalaqa zilala. Shi ka ce ai ja'ala lakum zilalan mimma khalaqa. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muku, ya ba ku kyauta, ya ni'imta muku. Me ka ni'imta muna? Allah ya ce inuwowi. Muka ce Allah daga ina? Ya ce mimma khalaqa, daga cikin abin da ni Allah na halicci, na sanya muku me? Inuwa. Shi yasa baka samun inuwa shi cikin halittan Allah.
Allahu Akbar.
Allah, ashe ni'ima, ashe inuwa ma ni'ima ne. Allah ce eh, inuwa da kake gani nan, inuwowi da kuke gani nan fa ni'ima ne. Inuwowi da kuke gani nan fa ba wai banza ba ne, shadow shadow nan ba banza ba ne fa. Allah ya halicce su lafiya don kai, shi yasa da ka gaji kaɗan, shi ka je ka samu cikin inuwa. Amma nan ga shi Allah ce mimma khalaqa, inuwowin daga cikin abin da shi Ubangiji Allah ya halicci. In ji maluman tafsiri daga cikin, ina jin kamar Imamu Qatada kenan, ya ce daga cikin abin da Allah ya halicci itatuwa. Ya ce al-ashjar, Allah ya sanya muku inuwowi, ya ba ku kyautan inuwa cikin abin da shi Allah ya halicci. Babu wanda ya baka shi inuwa. In ji maluman tafsiri suka ce daga cikin abin da Allah ya halicci al-ashjar, yasa zaka ga itatuwa gaba ɗaya su yi me? Sun yi inuwa. Yasa itace da kuke ganin ga ba ƙaramin ni'iman wasa ba ne. Bai kamata ma a ce kana rayuwa ba itace kusa da kai ba. To amma da mun zo mun sai fili, shan mu yanka itatuwa, kaga ababu ba ko guda. Da ya kamata muna cikin ababun nan, ashe ni'ima ne. Daga ni'iman nan, ashe da muna cikin ababun nan, kaga daga wurin gidan mun ga akwai itatuwan, titin ga akwai itatuwa, mun bar wuri kaɗan, ba mu cement duka ba, mun bar wuri kaɗan a shuka shi, a shuka shi ya tafi nan, akwai wani nan, akwai wani can, har ya kai bus stop nan ga kuma ayi. She kaga muna tafiya, ana tafiya, Motoci na tafiya, mu ko muna cikin wannan inuwan nan. Kai, ana iya ma kana cikin gidanka yana baka inuwa cikin gidanka. Ga kuma kana shaka kuma kana samun lafiya. To Turawa da suka gane wannan, lokacin da nake Atlanta na ga ana shushuka itatuwa, she nake tambayan wani abokina Abdul Fattah, nace, "Why planting trees? Why planting trees?" She ce dalili ko shine government na Cobb County ya ce duk wanda zai yi shuka wani itace guda akwai kuɗi da za a baka. Ka san dan adam da kuɗi. Shikenan aka kewaye garin duka da itatuwa. Ce sa da yanzu John Mahama zai ce shuka itace guda 10,000 Ghana cedi. Ai da abamu gashi baban ma ya daga kai. Kai ba ma 10,000 ya yawa, 1,000. 1,000 ma ya yawa, 100 Ghana cedi. A shi kenan yanzu kowa ya fafasa, da mun fafasa bakin ya fafafa a shuka, a shuka, a shuka, a shuka. Kaga to she kaga inuwan shi na ashe ni'ima ne. Allah ce mimma khalaqa wa ja'ala lakum, wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilala. Yace Ubangiji Allah ya sanya muku inuwa mimma khalaqa, daga itace kurni. Maluma suka ce a'a, hatta inuwan ma daga cikin me? Daga cikin abin da Allah ya halicci wanga gaba ba halitta Allah ba ne. Da Allah muna zaune ga dan Allah can inda ba rufin ga akwai inuwa ko babu inuwa? Yanzu tafsirin ga da ake wada shi zauna bakin titi, zafin rana ka iya she ka shigo nan ga ashe wanga shi ma mimma khalaqa zilala. Yanzu aka gama gaba da yamun ga akwai inuwa ko babu inuwa? Yanzu don Allah ai wani ya ce eh malam wanga inuwan ga silin ga ne, silin ga uban waye? Waye shi? Wani ya ce ai Yanis ya zo yi, to Yanis ya yi ko ba ka ba? Ko Efo? To hankali Efo da ya silin nan waye hankalin? To ja'ala lakum zilala mimma khalaqa zilala.
Allahu Akbar.